Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa. Babi na 16. I'm sorry. A gaskiya za ki iya rasa rayuwarki in har aka yi ƙoƙarin zub da cikin nan, saboda cikinki ya shiga wata na 7, ya yi ƙwari sosai. In har aka yi ƙoƙarin zub da shi za ki iya rasa rayuwarki. Dr. Rabe, ka daɗe kana wannan aikin fa, ta yaya za ka ce haka? Haba dakta, kada ka bani kunya mana. Kai da kin san in dai ta fannin abortion ne na ƙware, amma a gaskiya ba zan iya yi wa friend ɗinki aiki ba, saboda cikinta yana wata 7 ne. Da dai bai wuce wata 3 ba ne, tuni zan markaɗe shi. Tsaki Fina ta ja, kai da tashi mu je. Ai ba nan kaɗai ne ake yi ba, tashi mu je da Allah. Jan hannun Fina ta yi suka bar asibitin suka shiga mota. Sai da Fina suka je asibiti huɗu amma duk maganar ɗaya ce. A ƙarshe wata asibiti suka je wacce can wajen gari yake, shi ma da ya faɗa mata ƙarshe wasu magani ya bata wanda za ta sha sau biyu, wanda za ta sha sannan suka taso suka taho. A nan tsakiyar falo suka baje. Ta kira wannan yarinya ta kawo musu abinci suka ci suka haɗa da syrup suka baje tsakiyar falo ɗin. Suna kwasar barci. Sai da yarinyar mai suna Murja ta fito ta gyara wajen tana kallon su yadda ba su gajiya da bacci ko da yaushe. Katsina ƙauye. Halima, Halima. Da sauri ta saki tagumin da take yi. Halima, zaman me kike ga gora gabanki baki yi alwala ba ne? Kin yi tagumi, na lura a kwanakin nan kina cikin tunani, me ke damun ki Halima? Ko kewar Dije ne ya taso miki har yanzu baki daina ba? A'a malam, kwana biyu ne nake mafarkin wannan yaron, ina yawan ganin shi a mafarkina. Sai na ta ganin shi kamar tare da Dije suna tare da juna. Halima, ashe can baya manta da wannan yaron. Sai yaushe za ki fidda ranki da shi ne Halima? Ki daina saka ranki. Shekaru 23 ya kamata ki saka ma ranki ya mutu. Shaiɗan ne kawai zai saka miki waswasi a ranki. Ita kuma Dije ki yi mata addu'ar zaman lafiya a gidan mijinta. Tun da yau ko sati ɗaya da jin muryarta tana lafiya ba ki yi ba. Shi kenan malam, zan cire damuwa a raina. Yauwa bari na je masallaci ga ya can ana kira. Shi kenan, a dawo lafiya, ni ma bari na yi alwala. Baffa yana fita Inna ta fara alwala, amma akwai tunani a ranta. Kawai jikinta tsawon shekaru 23 ta ƙi manta ɗanta, wanda ya ɓace yana da shekaru 6 zuwa 5. Wace ce Dije? Baffa mutumin garin Maraɗi ne, a can wani ƙauye ne da aka yi wani faɗa da 'yan kusa da garin, duk aka kashe wasu daga ciki. Dama iyayen shi duka sun mutu, suka yi hijira suka dawo nan cikin Maraɗi. Suka samu gidaje suka zauna a nan, ya auri 'yar uwarshi wadda take marainiya wato Halima. Suka zauna a nan, ana haka sai ga Yaya Jabiru da ke zaune a cikin wani ƙauye da ke cikin ƙauyakin ta jihar Katsina. Yana sana'ar shi yana da rufin asiri daidai misali. Ya zo ya tafi da Baffa a can yana kama mishi wani abu har ya gidan shi. Ya je ya ɗauko matar shi suka zauna, shekarunsu 2 ta samu ciki ta haifi ɗanta namiji. Inda aka sa mishi sunan mahaifin Inna Aliyu, amma suna kiran shi da Gadanga. Shekarunsa 4, Inna ta ƙara haifar masa ƙanwa Dije. Yana matuƙar ji da ita, komai ya samu sai ya ce Inna zan ba Dije. Har ta fara rarrafe ita ma tana ƙaunar ɗan uwanta. Da ta gan shi za ta dinga zillo. Zai ɗauke ta har ya dinga fita da ita waje. Kuma bai bari kowa ya taɓa ta, in ko ba ta lafiya ya dinga kuka kenan. Rana kwatsam wata rana aka nemi Gadanga aka rasa. A cikin ƙauye, saƙo da lungu babu inda ba a neme shi ba aka rasa. Baffa da Inna hankalinsu ya matuƙar tashi. Ga Dije da ke ta kuka ita ma tana biɗar ɗan uwanta. Ana ta addu'a amma shiru. Bayan kwana 2 suka ji labarin wai an tsinci wani yaro a cikin ruwa ya mutu, har ma ya ruɓe. A nan suka sadakar da cewar Gadanga ne ya mutu. Inna ta sha kuka domin kuwa tana ƙaunar yaronta sosai, har dai ta haƙura. Baffa ya dinga yi mata nasiha har ta haƙura, amma jikinta ya ƙi bata Gadanga ya mutu. Sai kuma kwanan nan da take mafarkinsa shi da Dije. Dawowa labari. Dije fitowa ta yi ɗaure da tawul sai hijabinta da ta saka. Fuskar nan tata ta yi fayau, siririn hancinta ya ƙara fitowa, sai ɗan mutsulin bakinta. Miro ta kalla ta ga yadda ta koma yini ɗaya. Cire hijabin ta yi domin ta samu wani abin da za ta saka. Tana cikin shafa mai ne ta san babu mai shigowa daga Mami sai Fatima. Domin ko Dadi baya shigowa ɗakin, sai in wata matsala ta faru sai ya shigo. Ba ta tura ƙyauren ɗakin ba, ta kulle shi ba. Fatima! Ida shigowa ya yi baki ɗaya muryar shi ta tsaya cak bisa kallon Dije da ya yi. Cinyoyinta ya bi da kallo sannan ya dawo daga dukiyar Fulaninta da ya gani, domin ta ɗan zame towel ɗin. Dije wata miƙewa ta yi da sauri ganin wasu mayataccen ido da ya zuba mata.
Babu ko ƙyaftawa. Tana miƙewa towel ɗin ya ɓalle mata. Ai Ammar wani jan numfashi ya ganin wasu dukiyar Fulani tsaye cak, ga su kamar balan-balan. Ai wani tsalle Dije ta yi jikinta yana rawa ta ɗauko hijabin da take sallah har ƙasa ta zura da sauri. Ammar ya daidaita wani tsaki ya ja tare da ɗaure fuska. Ya kalli Dije. Ina Fatima take ne? Cikin kyarmar murya Dije ta fara magana, tana kicin bata shigo ba. Ammar kallon ƙasan ido ya yi ma Dije sannan ya fita daga ɗakin ya nufi kicin. Masallaci za a yana son sanar da Fatima har da wani mai ɗan nauyi za ta mishi saboda yunwar da yake ji. Dije yana fita da sauri ta tashi ta rufe ƙofar har da saka key. Ajiyar numfashi ta yi, magana ta fara kamar tana tare da wani. Haka nan sai ya kama shigowa mutane ɗaki babu wani neman izini. Duk ya bi ya kalle man jiki. Tsaki ta ja kawai ta nufi wardrobe. Riga da siket ta saka suka yi mata ɗas a jiki. Masha Allah. Komawa ta yi bisa gado ta zauna tunda tana fashin sallah. Ammar yana fita ya iske Mami kaɗai a cikin kicin ɗin. Tana ƙoƙarin dama kunun gyaɗa. Mami, ina Fatima ne? Ta shiga ciki ne za ta yi sallah, ni ma yanzu na kammala zan shiga. Ammar kallon kunun gyaɗar ya yi, Mami zan samu kunun nan, na yi kewar shi sosai. Tun a Lagos babu shi kwata-kwata balle na sha. Mami kan tana duƙe riƙe da ludayi tana motsa kunun. Me ke amfanin matar taka da ba za ta iya yi maka abin da kake so ba? Mami, wai ba ta iya kunun gyaɗa ba. Kun ji ƙarya. Mami taɓa baki ta yi, to wannan Khadija na haɗa ma shi, yanzu zan kai mata shi ta sha. Wai Mami, wace ce wannan Khadijar da kuke ji da ita tamkar tsoka ɗaya a miya? Ni ban taɓa ganin ta a family ɗinku ko na Daddy ba. Gobe za ka ji matsayinta ai. To ni dai Mami don Allah ki ɗibar mana na sha kunun, zan je masallaci na dawo, kin ji Mami? Na ji, zan ɗibar maka. Yauwa Mami na, sai na dawo. Mami kallo ta Ammar da shi ta ga ya rame. Girgiza kai kawai ta yi. Samo jug ta yi ta ɗibar mishi sannan ta ɗibar wa Khadija. Ajiye shi ta yi ɗan huce kafin ta idar da sallah sai ta kai mata. Fatima ce ta yo sallah ta fito daga ɗakin Mami ta nufi ɗakin su. Tura ƙyauren ta yi ta ji shi kulle. A me ya faru ne Khadija za ta rufe ƙofa kamar ba ta nan? Khadija, Khadija! Ji ta yi ta taso ta buɗe tura ƙyauren ɗakin ta yi ta shiga. Kallon Dije ta yi ganin ta da zurmemen hijabi har ƙasa ga sai wuri-wuri take da ido kamar za a sace ta. Lafiya Khadija, mai ya faru? Babu komai Anty Fatima. Ya za ki ce min babu komai baccin gashi kin saka wa ƙofa key? Wannan ƙatuwar hijabin kuma da kika saka, menene kamar za ki je wa'azi? Ga shi idonki da tsoro kamar za a ɗauke ki. Anty Fatima, ya Ammar ne ya shigo neman ki shi ne na fito daga wanka. Fatima tuni ta fahimci inda maganar Khadija ta dosa. Ya zo ya iske ta babu kaya shi ne ta rikice. Dariya Fatima ta yi, haba Khadija. Kamar baki san matsayin Yaya Ammar wajenki ba. Kin sani ko wane ne wajenki yana da ikon ganin komai naki fa. Gaskiya ban yarda da wannan abu ba. Kenan ko da kin tare a gidanki za ki bari matar nan tashi ta dinga yin abubuwa kala-kala tunda tsoronsa kike ji tamkar ba mijinki ba. Dije ko shiru ta yi tana sauraron Fatima. Gabanta ke ta ɗarɗar. Jin wai za ta zauna da wannan matar ta Ammar, Fatima ce ta katse ta daga tunanin da take. Ina ga fa wannan zuwan da Yaya Ammar ya yi da ke zai wuce fa Lagos. Da sauri Dije ta ɗago idonta ta kalli Fatima. Anty Fatima, da ni za ya wuce Lagos? Don Allah a bar ni gun Mami. Kada ya tafi da ni, ni dai ba na zuwa. Fatima ganin za ta tada hankalinta ya sa ta dafa kafaɗarta. Ki kwantar da hankalinki Khadija, aure bauta ne. Babu inda baya kai ɗiya mace, kar ki tada hankalinki. Kin ji Khadija? Ni ban tabbatar ba, ai da ke Yaya Ammar ɗin za ya. Ba na ce haka ne kawai ba, kar ki rikice man Mami ta shigo ta yi min faɗa, kin ji Khadija? Ki kwantar da hankalinki. Fatima tana cikin rarrashin Dije har ta jawo mata wata firar don ta mantar da ita sai ga Mami ta shigo ɗakin riƙe da jug ɗin kunun gyaɗar da ta mata. Khadija, amshi kunun nan ki zuba ki sha, zuwa anjima ki zuba ki sha. To Mami, na gode. Mami kallon Dije ta yi, ba na son wannan godiyar, tsakanin uwa da ‘ya babu godiya, kin ji Khadija? Mami, ni ma zan sha kunun, tun ɗazu yawuna ke tsinkewa. Ba za ki iya tashi ki yi ba, sai da kika ga na haɗa ma Dauta ko saboda ƙiwuyar yi kike ji. Kun saka wa kunun nan ido ke da yayanki. To ki je ke ma ga ya can na ɗibar miki a kicin, ki bar ma Khadija wannan nata ita ɗaya. To Mami, bari na je ni ma na ɗauko nawa na sha. Daidai ya fi miki don wannan na Khadija ne. Ni ma bari na je na ida shiryawa mijina girkin nasa. Fatima, in kin fita ki miƙa ma yayanki nashi ɗaki kafin ya dawo daga masallaci. To Mami.
Kaira, har yanzu ban ji wani canji daga wannan maganin da na sha ba fa. Ba na jin komai, kuma dakta ɗin da ya bani ya ce zan yi ciwon ciki ko yaya ne. Amma tun da na dawo na sha maganin nan babu wani abu da nake ji. Kairi kallon Fina ta yi hannunta riƙe da kwalbar syrup tana sha da haɗe da coke. Ki kwantar da hankalinki. Kwanta ki bashi kamar kwana 2 zai bi rariya. Ni na fi ki buƙatar hakan saboda ina son ki wataya ki yi life ɗinki mai daɗi. Kin ga ki kora da wannan za ki ji normal. Amma fa Fina, in cikin nan bai zube ba fa. Kika yi sake har ya shiga cikin wata 7, kin ji abin da doctors ke faɗa mana. Zubar da shi yana da matuƙar haɗari fa. Fina wani kallo ta wurga ma Kairi, zai zube ma. Saboda yanzu ba na ƙaunar cikin nan ko kaɗan a tare da ni Kairi. Ƙawata, ga shawara ma, in har za ki ji. Fina matsawa ta yi dab da Kairi ta miƙa mata kunnenta. Raɗa mata wata magana ta yi. Gani na Fina ta yi dariya sun tafa da Kairi sannan suka kafa kwaf ɗin da suka haɗa syrup da coke a bakinsu. Juye-juye kawai take a bisa gadon da take kwance. Gabaki ɗaya ta nemi bacci ta rasa a idonta. Tun maganar da Fatima ta yi mata, wai tana ganin Yaya Ammar da ita za ya Lagos. Tashi ta yi zaune ta jinginar da filo jikin gado, ta jingina da shi. Allah sarki Baffa da Innata, ina kewar ku sosai. Duk da ina jin muryar ku da Habu na aura ina kusa da ku ba na rabuwa da ku. Sai wannan mugun mijin azzalumar da aka aura min. Da sauri ta kori shaiɗan domin tunanin Habu ta ji za ta yi kallo zoben hannunta ta yi. Tuno nasihar da Habu ya yi mata ta yi kuka ta fashe da shi. Da sauri ta toshe bakinta gudun kada ta tada Fatima da ke bacci hankalinta ya tashi. Saukowa daga bisa gadon ta yi ta shiga toilet. Alwala ta ɗauro ta shimfiɗa kafet ɗin sallah ta fara salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana karatun Alƙur'ani iya inda ta haddace cikin kanta. Tunda ba ta da halin taɓa izu 60 tunda ba ta da tsarki. Ji ta yi damuwar ta fara raguwa daga zuciyarta. Ranar Asabar, ƙarfe 8:20. Buɗe idonta ta yi hankalinta hasken rana ta gani kallon inda take kwance ta yi, ta ganta bisa kafet ɗin sallah amma an ɗora mata filo. Kallon kanta ta yi ta ga an zare mata hijabin da ke jikinta. Addu'ar tashi daga barci ta yi. Turo ƙyauren ɗakin aka yi, Fatima ce ta gani. Khadija, har kin farka? Mami ce dama ta ce na bar ki ki yi baccinki kin gaji. Yanzu ma na leƙo ne na ga kin tashi ne. Breakfast ya kammala. Wallahi kuwa Anty Fatima, bacci ne ya ɗauke ni ban san ma na kai wannan lokacin ba, ina kwana? Lafiya ƙalau Khadija, ya ƙarfin jikin yanzu? Alhamdulillah. Masha Allah, yanzu je ki kimtsa sai ki zo ki yi breakfast ɗin ko? To anty. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.